Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu. Shugaban juyin mulki a Nijar Tchiani ya ce gwamnatinsu ba za ta wuce shekara 3 ba. Kamar Buhari da alama shi ma Tinubu zai jagoranci ma'aikatar man fetur. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya miƙa ta'aziyya game da sojojin da aka kashe a jihar Neja. A labarin ƙetare kuwa, a karon farko hukumar lafiya ta duniya na gudanar da taro kan magungunan gargajiya. Sai kuma a fagen wasanni inda 'yan sanda a Kanon Najeriya suka lallasa 'yan Kannywood a wasan ƙwallon sada zumunci. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Shugaban mulkin soji a jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya ce gwamnatinsu da ta hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum ba za ta wuce shekara 3 akan mulki ba. Janar ɗin ya bayyana haka ne a jawabinsa ga 'yan Nijar a kafar talabijin ranar Asabar da yamma. Shugaban mulkin sojin kuma ya koka da takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa ƙasar, yana cewa ta yaya za a hana shiga da magunguna cikin ƙasa a bar mutane suna mutuwa a asibitoci. Ya ƙara da cewa waɗannan takunkumai sun saɓa wa ƙa'ida, wato aƙida da manufar kafa ƙungiyar ta ECOWAS ko kuma CEDEAO na wato 'yancin kai koman jama'a da dukiyoyinsu. Shugaban sojin ya ce yana tunanin ƙungiyar ECOWAS bata auna illar da harin soji zai haddasa a yankin ba. Tchiani ya ce ƙungiyar ta manta cewa jajircewar sojojin Nijar ce ta hana yankin Afirka ta Yamma aukawa cikin yanayin rashin tabbas. Tawagar ECOWAS ɗin ta kuma wato tawagar ECOWAS ta musamman da ta ziyarci Nijar ta samu ganawa da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da shugabannin mulkin sojin ƙasar a wani yunƙuri na maido da hamɓararren shugaban ƙasar kan karagar mulki. Tawagar masu shiga tsakanin ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya da mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta samu ganawa da shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani, inda ziyarar masu shiga tsakanin take zuwa a kwana guda bayan manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS sun ce sun saka ranar wato aukawa Nijar ɗin da yaƙi matuƙar sojojin ba su mayar da Bazoum kan mulki ba. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana alhininsa kan mutuwar sojojin ƙasar nan da aka kashe a wani kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka yi musu tare da faɗuwar wani jirgin helikwafta na soji a jihar Neja. Cikin wani saƙon Twitter da tsohon shugaban ƙasar ya wallafa, ya ce ya kaɗu da hatsarin jirgin helikwaftan bayan da kuma aka yi wa wasu sojoji kwanton ɓauna. Ya miƙa saƙon jaje ga iyalan mamatan, sannan ya kuma yi wa waɗanda suka jikkata addu'ar fatan samun lafiya. Buhari ya kuma aike da saƙon ta'aziyarsa ga shugaban Najeriya Bola Tinubu da rundunar sojin ƙasar nan. A ranar Alhamis ne shadkwatar tsaron Najeriya ta tabbatar da mutuwar sojojinta 36 a wani kwanton ɓauna da aka yi musu a yankin Zungeru na jihar Neja da faɗuwar jirgin helikwafta da ya kwaso gawarwakin sojojin da marasa lafiya a ranar Litinin da ta gabata. Sarkin Bichi Dr. Nasiru Ado Bayero ya janyo hankalin hukumomi a Najeriya game da taɓarɓarewar tattalin arziki da ƙuncin rayuwa da al'umma ke fuskanta. Yayin da yake jawabi a wajen taron zikirin shekara da yi wa ƙasa addu'o'i, Sarkin Bichi ya ƙara da cewa abinci ya yi tsada, sha'anin sufuri yana neman ya gagari jama'a, ballantana kuma ɗawainiyar asibiti da ta iyali da kuma sha'anin wato karatun yara. Sarkin ya kuma yi kira ga matakan gwamnati uku da su taimaka wajen tallafawa jama'a domin su samu sauƙin rayuwa. Shugaban Najeriya Bola Tinubu, kamar magabacinsa Muhammadu Buhari, ya bayyana a shirye yake ya ta bayyana a shirye yake ya wato jagoranci ma'aikatar man fetur da sabuwar ma'aikatar albarkatun iskar gas ta ƙasa.
Shugaba Tinubu ya baiwa ministocinsa mukamai sama da mako guda bayan da Majalisar Dattawa ta tantance su. Sai dai shugaban bai naɗa ministocin da za su jagoranci ma'aikatan albarkatun iskar gas ɗin da na man fetur ba. Ko da yake bai bayyana cewa yana da niyyar riƙe mukamin ministan man fetur kai tsaye ba. Amma rashin naɗa wani a wannan mukami na nuni da cewa shugaba Tinubu na neman riƙe mukamin ne. 'Yan Najeriya dai suna dakon ko shugaban ƙasan zai kawo sauyi ga irin salon tafiyarsa ko shugabancin magabacinsa Muhammadu Buhari a wannan lokaci da jama'a ke fuskantar tsadar rayuwa a Najeriya. Gwamnatin jihar Borno ta yi ƙarin haske kan zanga-zangar da tubabbin 'yan Boko Haram suka yi a wani sansani da ke wato sansanin sake tsugunar da su. Da yammacin Juma'a ne dai tsaffin 'yan ta'addan ko 'yan tayar da ƙayar bayan suka ɗunguma kan tituna a wajen birnin Maiduguri. Rahotanni sun ce tubabbin 'yan Boko Haram ɗin sun fusata ne inda suka fita wajen sansanin tare da hawa kan titi suna zanga-zanga don nuna rashin jin daɗinsu akan abin da suka kira gazawar hukumomi na cika alkawuran da aka ɗaukar musu bayan sun rungumi zaman lafiya tare da iyalai wato ajiye makamai. Dubun dubatar mayaka da iyalan 'yan ƙungiyar Boko Haram ne dai suka ajiye makamai tare da miƙa wuyansu ga hukumomin Najeriya a baya-bayan nan. Rahotanni dai sun ce sojojin sun killace masu zanga-zangar don ganin ba su fantsama zuwa cikin garin Maiduguri ba. Sai dai tubabbin Boko Haram ɗin sun riƙa ɗaga murya a lokacin da suke magana, akasari cikin harshen Kanuri. An jiyo masu zanga-zangar na bayyana cewa cikin abubuwan da ke ci musu tuwo a ƙwarya har da batun alawus na wata-wata wadda suka ce hukumomi sun gaza fara biyan su kamar yadda aka yi musu alkawari. Kuɗin dai shine zai ba su damar ci gaba da gudanar da sana'o'in da aka koya musu a sansanin da kuma riƙe kawunansu hatta a lokacin da suka koma cikin al'umma. Haka zalika tubabbin 'yan Boko Haram ɗin sun koka akan ƙarancin kulawar da suka ce suna samu a sansanin na birnin Maiduguri, inda suka ce abinci da ake basu a sansanin ma baya isar su. Sun kuma nunar da cewa shi kansa zaman sansanin abu ne mai sa gundura saboda turke su na tsawon lokaci a wuri guda. Dangane da aikin ko kuma aikin ɗaukar bayanansu da tantance su a kwamfuta kuwa, sun zargi hukumomi da fifita wasu waɗanda akasari ba sa zaune a sansanin. Wasu mazauna jihar Taraba da ke Najeriya sun fara satar abinci a gonakin jama'a, musamman rogo da doya da masara, domin ciyar da iyalansu sakamakon matsin rayuwa da suke ciki. Satar ta wuce gona da iri a wato makonnin baya-bayan nan a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa. Wata mata mai suna Lami John da ke da gonar rogo a ɗaya daga cikin ƙauyukan jihar Taraba ta shaida cewa ta kama maƙotanta na kwashe mata rogo daga gonarta. Mrs. John, wadda manomiya ce, ta ce mutum na farko da ta kama ya faɗa mata cewa ya saci rogon ne domin ya ciyar da iyalinsa amma ba don ya sayar da shi a kasuwa ba. Kuma nan take ta faɗa masa ya tafi, kuma bata kai ƙararsa wajen mai unguwa ba saboda a cewar Lami ta san shi a matsayin mutumin kirki mai gaskiya. Wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa an samu ƙaruwar satar doya da masara a gonaki a yanzu a ƙauyukan da ke sassan jihar ta Taraba. Shi ma Ibrahim Suleiman, wani manomi, ya shaida cewa ya sha kama maƙotansa na sace masa masara a gonarsa amma bai kai ƙararsu zuwa wurin 'yan sanda ba saboda ya fahimci halin da suka tsinci kansa a ciki. Tsadar rayuwa dai na ci gaba da jefa al'ummar Najeriya cikin wani mawuyacin hali, musamman ma tun lokacin da gwamnatin tarayya ta janye tallafin man fetur, lamarin da ya haddasa hauhawar farashin kayayyaki na abinci da sauran kayayyaki a kasuwa. Najeriya ta ce akwai mutane miliyan 4.3 da ke fama da yunwa a jihohin Borno da Adamawa da kuma Yobe, lamarin da ya zama abin tashin hankali ga ayyukan jin ƙan ɗan adam. Babban jami'in tsara ayyukan jin ƙai a Najeriya, Matthias Shemale, shi ne ya bayyana hakan ranar Juma'a yayin wani tattaki da jami'an ayyukan jin ƙai suka gudanar a Abuja a wani ɓangare na ranar jin ƙai ta duniya. Ya buƙaci a sake nazari akan yiwuwar amfani da ƙarfin soji kan Nijar, domin kuwa a cewarsa shiga yaƙi zai ta'azzara wato buƙatun agaji da ake da su ba kawai a Nijar ba har ma da ita kanta Najeriya saboda iyakar da suka haɗa.
Ma'aikatan agajin sun ce tattakin wata azama ce don nuna jajircewa kan ayyukan agaji da jin kai a yankunan da ke fama da rikice-rikice da kuma ambaliyar ruwa. Daga shekarar 2016 dai an kashe masu aikin agaji 37 a jihohin Borno da Adamawa da kuma Yobe, tare da raunata 24 baya ga yin garkuwa da wasu 34. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun soki shirin gwamnatin tarayya na baiwa jihohi naira biliyan 180 don rage wa al'umma raɗaɗin cire tallafin man fetur da aka yi. Ƙungiyoyin NLC da TUC sun ce gwamnoni ba waɗanda za a amince musu ba ne, domin a cewarsu naira biliyan 5 da za a baiwa kowace jiha ba al'umma ne za su amfana da su ba face 'yan siyasa. A cewar mataimakin sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC Chris Onyeka da kuma mataimakin shugaban ƙungiyar TUC Tommy Etim, idan aka yi la'akari da abin da ya faru a lokacin rabon kayan tallafin annobar corona da aka gudanar, bai kamata a sake baiwa gwamnonin irin wannan aiki ba. A ranar Alhamis ne dai gwamnatin Najeriya ta sanar da shirin rabawa gwamnatocin jihohi naira biliyan 5-5 da kuma tirela 180 na shinkafa domin rabawa al'umma don samun sauƙin rayuwa. Cire tallafin mai da gwamnatin Tinubu ta yi a Najeriya dai ya ƙara jefa al'ummar ƙasar nan cikin halin ƙunci saboda tsadar rayuwa. Daga cikin hanyoyin magance raɗaɗin cire tallafin man fetur ɗin da ƙungiyoyin ƙwadagon suka bayar da shawara a kai har da sama wato suka har akwai batun gyara matatun man fetur ɗin ƙasar nan. To a labarin ƙetare kuwa, a karon farko hukumar lafiya ta duniya wato WHO a turanci a taƙaice ta fara gudanar da taro kan maganin gargajiya, inda ta ce tana ƙoƙarin tattara bayanai ne domin ba da damar yin amfani da maganin ba tare da wato illar da illatar da mutane ba. Taron na kwanaki 2 dai na gudana ne lokaci guda a da taron ministocin lafiyan ƙasashen G20 a birnin Gandhinagar na ƙasar India. A jawabin shugaban hukumar ta WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus a wani wato jawabin buɗe taron, ya ce taron zai taimaka wajen tattara alƙaluma da hujjoji da suka kamata waɗanda za su baiwa hukumar damar amincewa don yin amfani da maganin gargajiya. Shugaban majalisar kimiyya ta hukumar Harold Varmus ya shaida wa taron cewa dole ne su yi duba kan lamarin, musamman yadda a yanzu ake amfani da magungunan gargajiya don gano masu inganci a cikinsu. Duk da yadda ake amfani da maganin gargajiya a sassa daban-daban na duniya, amma kuma maganin na fuskantar suka daga ɓangarori daban-daban, musamman na rashin samar da hukumomin da za su riƙa sanya ido a ɓangaren wato ɓangaren maganin gargajiyan. Daga cikin ƙasashe 194 da ke ƙarƙashin hukumar WHO, ƙasashe 170 sun amince da amfani da maganin gargajiya tun a shekarar 2018, amma sai dai ƙasashe 124 ne kaɗai suka samar da dokokin amfani da maganin a ƙasashensu. To a wani labarin kuwa, sabuwar jakadar Amurka a Nijar wato Kathleen Fitzgibbons ta isa birnin Yamai a ranar Asabar, amma ba za ta gabatar da takaddun aikinta ba saboda halin siyasar da ake ciki, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Amurka. A cikin wata sanarwa da ya fitar, kakakin ma'aikatar Matthew Miller ya bayyana cewa zuwan Fitzgibbons wato ba zai sauya manufarsu ba, ya zama dole ne kawai saboda a samu babban jami'i a ofishin jakadancinsu a wannan lokaci mai sarƙaƙiya. Amurka dai na ci gaba da neman hanyoyin diflomasiya don sasanta rikicin siyasar da ya ɓarke tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum ranar 26 ga watan Yuli kuma suka tsare shi. Sanarwar ta ƙara da cewa abin da Fitzgibbon za ta mayar da hankali a kai shine lalubo hanyoyin sasanta rikici ta hanyar lumana da kuma sakin Bazoum da iyalansa nan take da kuma waɗanda aka tsare ba bisa doka ba. To har yanzu dai a wani labarin ƙetaren, an yi arangama tsakanin jami'an 'yan sanda da wasu masu tayar da ƙayar baya a Mogadishu, babban birnin ƙasar Somaliya. Rikicin ya ɓalle ne a ranar Juma'a bayan 'yan sandan sun yi yunƙurin kama wasu 'yan bindiga da ake zargi da kai hare-hare da sace kayan mutane. An kwashe sama da sa'o'i 10 ana harbe-harben bindiga, inda kakakin 'yan sanda ya bayyana cewa sun yi nasarar kama shugaban masu tada ƙayar baya tare da wato 10 daga cikin mayakansa.
Shugaban ƙasar Hassan Sheikh Mohamud ya wato umarci jami'an tsaro da su jajirce wajen inganta tsaro a babban birnin ƙasar. To a fagen wasanni kuwa, rundunar 'yan sanda a Kano ta lallasa 'yan Kannywood da ci 4-0 a wasan sada zumunta da suka fafata a ranar Alhamis. Wasan wadda aka gudanar a filin ƙwallon ƙafa na Sani Abacha dai ya samu halartar kwamishinan 'yan sanda a jihar Muhammad Usainu Gumel da sauran manyan taurarin wato ƙungiyar ta Kannywood. Hukumar 'yan sandan dai ta shirya wasan ne domin ƙarfafa zumunci tsakaninsu da taurarin na Kannywood. Kafin wannan wasa dai 'yan sandan sun kuma fafata da ƙungiyar 'yan TikTok a Kano da kuma tubabbin 'yan daba, inda suka samu nasara a kansu duka a wasannin da aka doka. To can a gasar Premier Ingila kuwa, ɗan wasa Solly March ya ciwa Brighton ƙwallaye biyu a karawar da ta doke Wolverhampton a wato da ci 4-1 a wasan mako na biyu a Premier League a ranar Asabar. Minti 15 da fara wasa Brighton ta fara zira ƙwallo a ragar wato a ragar ta kafar Kaoru Mitoma, sannan Pervis Estupiñán ya ƙara ta biyu. Daga nan ne March ya ƙara ta uku a minti na 51, ya kuma zira ƙwallo ta huɗu minti 4 a tsakani, kuma ƙwallaye biyu kenan da ya zira a raga a wasan. Wolverhampton mai masaukin baƙi, wadda ta yi rashin nasara da ci 1-0 a gidan Manchester United, ta zare ɗaya ta kafar Hee Chan Hwang. A wasan makon farko a Premier League, Brighton wadda ta sayar da Moises Caicedo ga Chelsea ta wato ɗura ƙwallaye 4-1 a ragar Luton, inda a ranar Asabar 29 ga watan Agustan nan ne dai Brighton za ta karɓi bakuncin West Ham a karawar mako na uku. A ranar ne kuma Wolverhampton za ta je gidan Everton. To waɗannan tagwayen labarai na wasanni su ne suka kawo mu ƙarshen rahotannin da muka tattaro wa mai kallo a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za ku iya bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku ƙarƙashin jagorancin Malam Awal Ibrahim GSM. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.